Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Kowa ya ci bashin kura, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ya isa haka. Abba Nazim ya ce, nan kowa ya yi tsit, amma mamaki shimfiɗa yake a fuskokinsu. Dama na san za ku yi mamaki, in ji Nanna. Sannan ta ci gaba da cewa, a gaskiya bayan Allah nan suna da mutunci da amana, kamar yadda na faɗi muku su ne ainihin iyayenta, kuma suna ji da Zaitun sosai. Suna son ta domin duk sun sha wuya, sun kuma ɗauki tsawon lokaci suna neman haihuwa kafin su same ta. Amma a haka momi gata nan ta raba su da ita daga yayanta. Ita kuma kasancewar ba su da ya mace, gata da son ɗiya mata, shi yasa ta ƙwallafa rai ga Zaitun. Ita da Alhaji Babba suka ɗauki son duniya suka ɗora wa Zaitun, wacce ita kanta ba taɓa sanin Abdul da Maimunatu ne suka haife ta ba. Kamar yadda ta ɗauka Alhaji Babba da Zafira su ne suka haife ta. Haka sauran duk yaran ga kunan duk kun ɗauka mami ce ta haife ta. Manya a cikin ku ne suka san ainihin iyayen Zaitun. Malam Abdallah shi ke kula da sashen Alhaji. Yana da ƙoƙari sosai, komai na gidan shi ke kula da shi. Alhaji yana kyautata musu sosai kuma shi ke ɗauke da nauyinsu. Amana da soyayya da aminci a tsakaninsu. Haka matar shi Maimunatu mutuniyar Hajiya Zafira momi ce, kowa ya shaida. Jininsu ya haɗu sosai don Zafira ta ɗauki Maimunatu tamkar ƙanwata. Akwai so da ƙaunar juna a tsakaninsu. Ta bai Maimunatu yaddarta har shawara da take yi. Komai tana yi wa Maimunatu, koyaushe Maimunatu tana sashenta tana taya Zafira da ayyuka. Daga Alhaji har Zafira. Sun ɗauki bayan Allah nan tamkar danginsu. Komai suna yi musu, hatta Zaitun tana samun kulawa a wurinsu. Tun tana ƙarama har girmanta, har da karatunta da komai nata yana wurinsu. Zaitun tun tana ƙarama ta taso a sashensu. Rayuwarta da komai nata yana sashen, wanda ita tuni ta ɗauka a ranta su ne iyayenta. Dan sangarta, so da ƙauna da shaƙuwa babu wanda bai shiga tsakaninta da su ba. Musamman Arshad shine na wajenta domin shan jininta bai jita da Arham ba. A ganinta da tunaninta duka yaran gidan nan, kai Arham mugu ne. Ga kunan duk shi kuke tsoro, don kun ce ya cika zanzali, wai gashi kullum fuskar shi kamar an yi wa zawo yayyafi. Dago kanshi Arham yayi tare da ɓata fuska yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya yi kwafa, wato har munafancin shi suke yi. Su kuma duk sun fiddo ido waje suna kallon Nanna. Musamman Mima kamar ta yi fitsari domin ta san yawan zancen duk nata ne. Maganar Nanna ta katse musu tunani inda ta ce, sunan Rimshat wanda shine mafi cin 'yan gidan nan ya samu asali ne daga sunanmu, wato Nuru ni Rumana da mijina Hashim shine iyayenku suka haɗa kalmar Rum na farkon sunana da kuma Sham ƙarshen sunan mijina, sai suka bayar da Rimshat, wato maficin gidan. Kuma haka sunan estate ɗin yake, wato Rimshat Estate. Haka duk sauran masana'antun da wasu sabgogi na yau da kullum suke. Ga sha sunan ya bi iyaye da jikoki, kowa yana amfani da Rimshat. Hatta ita Zaitun ɗin da shi aka santa, don ko sunan Alhaji Babba ake kiranta a maimakon na Abdallah. Da hakan da kuka yi suna da fice ciki da wajen Najeriya. Wannan shine asalin Zaitun da yadda ta samu alaƙa da suna Rimshat. Ya riƙo ce ba wai jininmu ba, kuma da yadda Allah ya za ta koma hannun iyayenta sakamakon abun kunyar da ta ɗauko. To a hakikanin gaskiya kowa anan sai ya yi haƙuri, musamman ko iyayenta. Ba zan taɓa lamunta ɓata sunan zuri'ata ba. A tarihinmu ba mu taɓa abin kunya ba, kuma Allah ya so ba za a fara ba. Da haka Zaitun za ta dawo hannunku. Ku yi haƙuri, ni kaina ban ji daɗi ba, amma halin ɗan yau. Da haka na yanke wannan hukunci duba da yadda muka yi fice, zuri'a mu ta yi suna. Wannan zai zame mana mugun tabo. Yadda zan sa yarana su yi muku sha tara ta arziki. Sai ku koma ƙauye domin za ku bar Rumshat, sai ku koma tsanni da zama domin rufin asirinku da mu kanmu. Ban katse hanzarinki ba Nanna, na ji dukkan bayananki amma na kasa gane komai, ban fahimta ba. In ji Abdallah muryar shi na rawa. Na san ba za ku fahimta ba Abdallah da ke Maimunatu. Ina mai bakin cikin sanar da ku ‘yarku Zaitun tana ɗauke da cikin ɗan gaba da Fatiha. In ji nan da kai tsaye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce tare da tashi sai tana bin kowa na wurin da kallo. Daga bisani ƙasa ta faɗi tif, wanda da alamu ba numfashi a tare da ita. Kanta su momi suka yi suna jijjiga ta tare da faɗin Maimunatu, Maimuna, Maimuna. Hankalinsu a tashe. Da rarrafe na isa ina jijjiga ta ina kuka, inda Malam Abdullah na duba shi. Shi ma matar shi ta yi yake kallo yana zub da ƙwalla. Ruwan sanyi aka yayyafa mata nan ta farfaɗo tana rusa kukan da yasa jikin kowa ya sanyi a wurin.
Musamman Daddy, duk ya firgice sai muzura yake. Da ido hankalin shi tamkar baya jikin shi. Wanda ake tsoro a yau ya dawo, shi ke tsoron mutane. Bakin shi ya rufe motsin kirki ya kasa yin shi. Saboda damuwa da ta tattaru ta yi masa katutu a rayuwar shi. Wayar Arham ta ɗauki ƙara. Ɗauka ya ce, "Eh, shi ne, ku shigo da shi sashen nan na muna babban falo." Daga hakan ya ajiye wayar shi yana share ƙwalla. Adham tun da ya ci Zaitun na da ciki, hankalin shi ya tashi. Wani mugun kishi ya mamaye jin shi da ganin shi. Haka kawai dafe kan shi ya dinga kuka mara sauti. Da a ce sai ga wanda ya aikata wa Zaitun ɗin shi haka, da baya ko tantama zai sa wuƙa ya soke shi. A sai da asirar fuskokinsu su bayyana mamaki. Haka sun ji ciwon abin da ya same ta. Aisha kan shi ya haɗe da gwiwa, yanayin da yake ciki kaɗai ya ƙi ba da damar da za a fahimci a wani hali yake. Salama Alkasim ta tsayar da maganar da Abba Bakir zai yi. Shi yasa suka amsa tare da ba Alkasim da ya sunkuyar da kanshi ƙasa wurin zama. Kowa na mujiya ya zuba mishi, shi yasa ya ji ya tsawwala. Gashi falon ciki kamar inda ake wani makoki, inda ake wani biki. Zama ya tare da gaishe su. Daddy kallon shi ya cike da tsana da takaicin shi. Yana mishi kallon wanda ya ɓata wa Zaitun tarbiyya, wanda ya shiga rayuwarta ya ruguza ta. Ɗauke kan shi daga kallon shi. Kamar yadda kowa ya gani, wannan shine Alkasim, saurayin ita Zaitun. Mun gayyato shi nan domin mu tabbatar da zargin mu akan shi ya aikata, to za mu samu maslaha a nan. In ji Abba Nazim tare da cewa, "Yayi Bashir, ga yaron nan." Daddy a rikice yake, shi yasa ya ce, "Idan har kuna nan ba sai na ce wani abu ba, ku yi magana muna sauraron ku." Shikenan yaya. Abba Nazim ya ce tare da gyara zaman shi ya ce, "Alkasim, kai ne saurayin Zaitun?" Tun da ya samu kanshi a cikinsu, ya ji wani tsoro da fargaba ya shige shi. Idon shi sun yi ja, da na sani ne bayyana a fuskar shi. Bai san haka za ta faru ba, da ya yi ƙoƙarin yi wa tufkar hanci, amma ƙaddara ta riga fata. Ka yi shiru, kai muke saurare. Abba Bakir ya ce yana kallon shi. Hawaye tare a ramin idon shi, muryar shi na gargada ya ce, "Zaitun abokiyata ce kuma masoyiyata wacce nake burin aure." Ka ji dan ƙadangaren uwa har da faɗin masoyiyarka ce. Tabbas wanga rashin kunya zai iya aikatawa. In ji nan tana tafa hannu tare da riƙe baki. Mun ji ko masoya ne, bayan soyayya me alaƙar ku ta ɓoye? Abba Nazir ya koma tambayar Alkasim. Gyara muryar shi tare da sarƙiya da ta sarƙi a maƙoshi ya ce, "Bayan haka babu wata alaƙa tsakaninmu." Wani ɓacin rai Adham ya ji ya zo mishi, da zai samu dama yanzu ba sai an jima ba, da ya shaƙi Alkasim har sai ya daina numfashi. Tsaki wanda ya fito fili. Arham ma da wani kallon banza ya jefa Alkasim ɗin, wanda tun zaman shi bai dai ya haɗa ido da kowa ba. Don Allah yaro, idan ka san kai ne ka faɗa mana gaskiya, domin ita kaɗai muke jira ta bayyana. Za mu ɗauki ‘'yarmu mu ce. Yanzu Malam Abdullah murya a disashe. Abba Sabi ya ce, "Alkasim, yayin Zaitun Arham ya yi mana bayanin duk yadda kuke da shi. Bayan soyayya da Zaitun, ka faɗi da bakinka akwai abubuwan da kuke aikatawa wanda ba sai na bayyana ba. Ina fatan ka fahimci inda na dosa. Da haka kar ka wahalar da mu, ka fito fili ka faɗa mana gaskiyar lamari. Zai idan ka san kana aikatawa, ka amshi laifinka. Mu masu ilimi ne, ba za mu taɓa yanke muku hukunci mai tsanani ba akan ƙaddarar rayuwarku. Na lura yadda 'yar mu Zaitun take, haka kai ma kake. Ganin ka kaɗai ya tabbatar min da kana da hankali da tarbiyya. Naka idan ka san kai ne kai wa Zaitun ciki, ka faɗa mana. Da sauri ya ɗago kanshi da mamaki, bakin shi na rawa ya ce, "Ciki? Eh, ko kana nufin ba kai ne ba?" In ji Daddy a fusace. Alkasim na duba da damuwa, shi ma zuwa yanzu ne yake kallo a cikin idon shi. Na hango tsabar tashin hankali da mamaki a cikinsu. Na kasa bambance irin yanayin shi. Sauke kaina ne zuwa ƙasa. Ina shishshekar kuka tare da sa hannuna ina rufe bakina. Mamaki yake ta yaya Zaitun za ta yi masa haka? Me yasa za ta tozarta shi? Wannan kai muke saurare. Muna son ka amshi laifinka cikin sauƙi. Abba Nazim ya ce da kakkausar murya. Jinyayi na lokaci daga bisani kowa ya dube shi. Hawaye yana mishi zuba ya ce, "Eh gaskiya ne, ni ne amma kaddara ne, don Allah. Dakata, ka dakata." In ji Daddy a tsawace ina sauke numfashi. Jikin Alkasim ya dinga rawa, ƙirjin shi ke mishi dukan uku uku. Goshin shi ya jike sharkaf da zufa. Bai san ya shiga cakwakiya ba sai yanzu da ya kowa ya ƙara zuba mishi ido. Wani kallon suke mishi wanda idan har za a fassara to zai samu muhalli biyu. Tsana da takaici.
Ya yi nisa sosai ya kuma nutse a duniyar tunani, shi yasa bai san farkon maganar ba. Iya abin da kunnen shi ya jiyo mishi. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya bayyana gaskiya tun wuri. Da haka Alkasim, za mu yi maka aure da Zaitun. A kiɗime ya dubi Abba Nazim ya ce, "Aure? Abba, ban gane ba. Ni fa har yanzu ina son Zaitun, ba zan lamunce aura ta ga wannan ɗan iska ba mara kunya." In ji Adham fuskar shafkar da hawaye. Cikin shi nan da ta yi da faɗa, ba za ta saɓu ba, ka bar da kawai yadda Nazim ya ce, ai haka, kai kuma ga mana sai ka aura. Amma ni san ba zan lamunci a hamshe min ɗan gaibu a gida ba. Ɗan gaba da Fatiha a zuri'ata ba, sannan babu faɗa mai kawo gaba, babu alaƙa jini mai sai ka ta zuri'a ta batun aure. Ajiye shi gefe shegen gora. Nan na, ki yi haƙuri ki lamunce mana tunda shi Adamu yana son ta, kuma ya yi da ƙaddararta. Da haka ki ajiye wannan magana don Allah. Abba Bakir ya ce da sanyin murya mai ɗauke da damuwa. Ni dai ban ce komai ba, domin tuni baki na ya mutu. Tun sanda Alkasim ya yi magana komai ya ce kwaikwaye mini. Ya yi sarƙaƙiya mai mugun ɗauri a cikin zuciya. Cikin numfashina da ke fita daga ruhina na san nufin Allah ne. Da yasa har yanzu nake ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Amma barazanar da ke fuskantar zuciyata, rayuwata da ruhina ya isa ya sa bugun zuciyata ya tsaya cak. Tun da Nana ta dage akan Adham ba zai auri Zaitun ba, da haka na yanke hukuncin za a zubar da cikin sai a musu aure da shi wannan yaron. Zan gina musu gida irin wanda suke so. Zan siya wa yaron mota, zan kuma ba shi aiki. A ƙarshe za su je ƙasashe uku da suke so don buɗe ido. Ina kuma neman alfarma gare ku don Allah, kar ku juya wa Zaitun baya. Ku ɗauki ta kamar yadda take a baya. Ku sani ƙaddara ce kuma har abada ita ƴar mu ce. Alkasim, ka je ka fara shirin aure. Ka san da na gabatanka. Kuma ba na son ka faɗa musu zancen cikin nan. Ina son a rufe magana daga nan, don ba na son wani kunne ya jiyo ta. Wannan dalilin ya sa ban ɗauki mataki a kanka ba. Don rufin asirinmu, amma ka sani ba zan taɓa manta da mugun taban da ka yi wa ‘yata ba. Sannan ka sa a ranka, sai da muke mata yasa za mu bar ka ba tare da mun ɗauki mummunan mataki a kanka ba. Saboda ka yi kuskure, kuma ka aikata babban laifi. Haka ina ƙalubalantar ka akan ka kama kanka, ka riƙe mini ita da kyau. Idan ka koma karambanin kuskure irin wannan, ba a nan gidan ba ko a wani wurin can daban, har labari ya zo mana, to wallahi a wannan karin za ka yaba aya zaƙinta. Dadi ya ƙara shi zancen cikin fushi yana nuna Alkasim da hannu. Ina taya ka murna domin abin ya zo maka da sauƙi. A bisa bayanin yayanmu ya nuna an yafe ma dalilin soyayya da muke ma Zaitun. Saboda haka Alkasim, don Allah a kiyaye gaba. Kar hakan ta ƙara faruwa sai ka kula. Abba Sam ya ce yana gyara zama. Hajiya na Shiwa Goggo gilashin fuskar ta ce tare da goge ƙwalla ta ce, haƙiƙa ko gaggawa wannan matsiyacin yaro mara kunya wanda ba shi da ta ido. Ni duk jikina ya yi sanyi. Ido cikin ido ka je kai da aikata idan ma banda kaddara ke Zaitun me ke gani ga wannan yaro? Da ganin shi ɗan talakawa ne, aikin zub da ajin Roshan. Ko da yake diya da aka yi da jaki sai ya ci kara. Wannan shine ya bambance aya da tsakuwa. Domin da ke jinin mu ce ba bare ba, na san ajinki zai wuce wannan fakirin yaro mara mutunci. Haba na Shiwa, ya isa haka. Wannan ai cin fuska ne. Kai Alkasim, kana iya tafiya sai mun sake neman ka. Da fatan za ka faɗa iyayenka ka yi mata. Baka kwantar musu da hankali don ba mu buƙatar komai daga wurinku. Iya sadaki kawai za ku biya. Ko shi don ba ma son mu baka ita bagas ne babu daraja. Abba Nazim ya ce yana kallon Alkasim. Da ƙyar yayi motsi tare da ƙoƙarin tashi yana hawaye domin iya cin zarafi an yi mishi. Muryar shi na rawa ya ce, "To na gode." Da girmamawa kan shi na duban ƙasa ya fara tafiya. Nana ta ce, "Ja'iri da fuskar kamar na ƙwarai, sarmayin shago kawai. Allah wadaran shi, wadaran ka shegen gora." Abba Nazim ya katse magana ta inda ya ce, "To yayi Bashir, yanzu ne mafita?" Ai mafita ɗaya ne, zub da cikin. Wallahi idan ni yar halarci ba za a zub da cikin nan ba Bahir. Ki san ko me kike faɗa Maimunatu? In ji mami a firgice. Na sani Zafira, saboda Zaitun ‘yata ce, da haka zan ɗauke ta moce, ba za ta aure Alƙasim ba. Babu ita ba sauran alaƙa da birni. Inda nake zaune na ga Inna Maimu ta nufo a fusace. Ta tallafa ni tashi tsaye, bin kowa na falon ta da wani kallon tsana sannan ta ce, "Ka ga malam, ka daina kuka. Duk wanda ya ci amana to tabbas wata rana zai da na sani, dan shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Haka kuma kowa ya ci bashin gora, to kar ya yi dare daji.
Don kuwa mai nisan dare za su haɗe. Kaga, tashi mu je ka share kukanka. Tabbas an ci amanarka, an ci amanata, sannan an cutar da rayuwar Zaitun. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku biyo shiri na gaba don cinye da wannan cewa kwakiya za ta warware. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.